Assalamu alaikum. Ina ɗan zuwa minti 1 zuwa 2. To, assalamu alaikum masu kallon Dokin Ƙarfe a duk inda kuke a faɗin duniya. Sunana Ruƙayyatu Sadauki. Kamar yadda muka saba kowane ranar Lahadi misalin ƙarfe 12 agogon Najeriya, wanda nake koyar da yaren Turkish, that's Turkish language, wanda mutane ke aiko da tambayoyinsu game da abin da suke so su sani game da al'adun Turkiyya da makamantansu. To, yanzu nan na san cewa muna cikin wani yanayi, yanayi na babu daɗi, yanayi na tashin hankali da sauransu saboda wannan cuta ɗin na coronavirus. So yanzu na san duk yawancin mutane hankalinmu duk ba a kan koyon yare yake ba. Yanzu hankalinmu duk ya koma a kan wannan cuta virus. Muna roƙon Allah ya kare mu, tsare mu da wannan cuta. Duk wanda suka kamu da ita, Allah ka ba su lafiya. Wa'inda kuma suka rasa rayukansu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta. So yau dai na yi tunanin cewa gara mu yi magana akan wannan cuta ta coronavirus, tun ga yanzu wannan cuta ɗin ta shigo har ƙasanmu Najeriya, wanda mutane da yawa ba su san menene ma coronavirus ba, ba su san menene sanadiyanta ba, ba su san menene illolinta ba, ba su san alamunta ba da sauransu. Domin gaskiya inda muke Turkiya, coronavirus ɗin ta daɗe da shigowa, wanda a yanzu haka ba mu zuwa makaranta, babu komi da sauransu. Saboda ko sallan Juma'a tun yau sati 2 kenan ba a yi sallan Juma'a nan ba, ba mu ma fita da sauransu, saboda coronavirus ɗin ya yi tsauri a nan kuma mutane suna rasa rayukansu. Allah ka ƙara tsare mu, ka kawo mana ƙarshen wannan annobar. So yanzu dai coronavirus zai ta shigo Najeriya, kuma dole mutane mu ma kanmu mu ɗauki mataki kuma mu ta addu'a akan Allah ya kare mu da wannan cuta, ya kawo mana ƙarshen ta. Saboda cuta ce wanda babu baƙi, babu fari, babu gajere, babu dogo, duka wani ɗan adam babu wanda Allah ya ce cuta ta kama shi ga wanda ba za ta kama shi ba. So amma abin da muka sani shine a Afirka ita cutar nan ta coronavirus da yake ba ta son rana, da abin da ya danganta da rana, wannan cuta ba ta yawan tasiri a wurinta, amma baya yawan tasiri a wurin shi, amma ba yana nufin cewa wannan cuta ba za ta yi tasiri a Najeriya ba ne. Tabbas za ta iya yi, muna fata dai Allah da ya tsare mu. Kamar yanzu nan dai yanda wannan cutar ta shigo, yanzu nan Najeriya an samu kusan mutane a yau kenan mutane uku a Abuja, mutane bakwai a Lagos, mutane ɗaya a Ekiti, mutane ɗaya a Oyo da dai sauransu. A taƙaice dai yanzu nan dai a Najeriya akwai mutane 22 aka ce wa'inda suka kamu da wa'innan cuta da sauransu. So kuma yawanci wannan cuta dai zan iya cewa ta fi tasiri a wuraren farin fata, ƙasashe na farin fata, ƙasashe wanda wurin akwai sanyi sosai da sauransu. To amma tun ga yanzu nan ta shigo mana Najeriya, kawo mana ƙarshe, za mu yi magana ne, zan ba da shawarwari zuwa ga al'umma domin kare kai daga cutar wannan coronavirus ɗin. So na farko dai, ita wannan cuta da kuka sani tana da illoli da yawa kuma tana da alamomi da yawa. Kuma wannan cuta ta fi ma samun mutane waɗanda suka manyanta masu shekaru, kamar waɗanda suke da shekara 61 zuwa sama haka, sun fi Kamuwa da wannan cuta. Sai kuma yara, yara ƙanana su ma haka, wannan cuta ta fi saurin kama su da sauransu. Sai kuma waɗanda suke fama da kamar ciwon siga, kansa da sauransu. Saboda akan bincike ɗin da muka yi, mun duba cewa yes, ga mutanen da suka fi kamuwa da wa'annan cuta, wa'anda suke da wa'annan cutoci da yawa. Amma kafin nan, wannan shawara yar, insha Allah idan muka using ɗin shi, muna amfani da shi, Allah ma zai kare mu, Allah samun wannan cuta dai da sauransu. Na ɗaya shine a rinka wanke hannu, saboda ita kowace cuta, kowace iri ce, ta fi kamuwa sanadiyar taɓa abu da kake yanzu nan baka sani ba, ka fita waje, maybe akwai wani irons da wasu abubuwa dai haka wanda zaka je ka taba. In ka je ka taba wannan, zaka iya kamuwa ta wannan cuta ɗin nan ta hannunka. So kuma baka sani ba, in ta kamu wannan hannunka ɗin nan, zaka iya zuwa ka je ka taɓi wani abu. In ka taɓi wani abun, ita ma za ta transfer zuwa wannan abin da sauransu. So wanke hannu dai gaskiya ya zama na wajibi mutane mu dinga wanke hannunmu, mu samu ruwa mai kyau da sabulu, mu dinga wanke hannu sosai sosai. Ba wai a mu wanke hannu sau biyu ba, domin ba mu san me muka yi ba, ba mu san me muka taɓa ba da sauransu. So wanke hannu ya zama na wajibi, mu dinga wanke hannu da sabulu. A taƙaice ma ne, ni dai gani nake kowane ma dai mintuna, kamar minti 10, minti 20, har idan mutum ya san ya yi wani abu haka, ya tabbata cewa wanke hannun shi, ya tsaftace hannun shi kenan. Sai kuma kenan zan ce mu dinga nisantan kanmu ga masu wannan cutar. Do ba dole ba ne ka gane, okay, ga wanda ke da shi, ga wanda bai da shi, amma duk wanda ka gan shi irin alamomi na wannan cutar din, kuma masu fama zazzaɓi mai zafi da sauransu. So irin wannan abin, irin kaga irin masu cuta, masu fama da irin wannan alamomi din, saboda ita wannan cuta din tana akwai alamomin mura. Wani za ka gan shi na da ciwon kai, wani za ka gan shi akwai kasala, wani za ka gan shi akwai ƙaiƙayin jiki da dai sauransu. Kun gane? So duk waɗannan alamomi ne na coronavirus din. Allah ya kawo mana tsari da ita. So dole mu dinga nisantan kanmu da irin wannan abin, kuma shiga mutane sosai, saboda zaka shiga mutane baka san wane ne wannan ba, baka san wane ne wannan ba. So duk wani dai taro dai da za a ce mutane dai an haɗu da yawa, ko wani gathering haka, ko ma na menene, kamata ya ce mutum ya daina shiga mutane sosai, ya killace kanshi a gida da sauransu. Na kuma a gujewa taɓa ido, hanci da baki, saboda idan har misali hannun mutum bai da kyau, ko kuma mutum bai akwai virus din ya riga ya samu hannun mutum, ya taɓa hannun mutum, zan iya cewa mutum ya zo ya shafa ma idon shi ko kuma hancin shi ko bakin shi, to da kwai yiwuwan cewa wannan abin na corona din za ta yi affecting mutum har zuwa ƙasan shi, duka jikin shi da sauransu. So dole mu guje ma wa'annan abubuwa din. Sannan kuma na huɗu shine zan ce mu dinga amfani da face mask, wato ya ake ce mishi ne da Hausa, wannan abin na ƙulla hanci, ban san me ake ce mishi ba, na tushe baki kenan da hanci ake cewa ko, lokacin da mutum ke fama da tari ko kuma wani abu makamancin haka. Kuma idan mutum ma irin yana tari haka, kar ya sa hannun shi yana tare wannan atishawan nan ko wani abu. Is either ya using nan ɗin shi haka, ko kuma using haka. Shi ma dai tissue ɗin, idan ya using ɗin shi, kana gama ka ije shi a inda mutane ma ba za su zo kusa da shi ba da sauransu. Kuma a dinga dai using dai face mask ɗin nan dai ana fita, hand sanitizer ma dai gashi nan, saboda akwai almost 90% alcohol a ciki, kuma shi yana da abin ɗin kashe virus da sauransu. So dole mu kiyaye. In ma dai hand gloves za mu sa ne na hannu dai haka, irin wanda ake dan yawan sa a asibiti, masu asibiti na shi ma duk mutum yana iya siya saboda ya kare kanshi daga wannan cuta ta coronavirus. Na huɗu Shine duk wanda ke jin wannan alamomi cewa okay, yana fama da wannan alamomi ta coronavirus, kamar yadda na faɗa a baya cewa yes, ga alamominta da sauransu. Idan ka ji kai kana fama da wannan alamomi, saboda ka kare kanka, ka kama kanka agajin gaggawa, kuma ka kare mutane na kusa da kai, sai ka kira su asibiti a kawo maka agajin gaggawa. Saboda na ji a Najeriya ma an ce test ɗinta kyauta ne, so babu wani batun ba da kuɗi ko wani abu. Babu wani asibiti da mutum zai je na test ɗin coronavirus a Najeriya da za a ce sai ya biya wani kuɗi, ya yi kaza sai kaza, kyauta ne. Saboda idan wasu na bin wasu shafukan na social media, za ku ga cewa kowace gari yanzu nan ana samun nambobin mutane waɗanda wanda suke abin nan akan wannan cuta, wanda idan aka kira su a take a lokacin za su kawo mutane agajin gaggawa ba tare da mutum ma ya fita ba. Saboda idan mutum yana jin wannan alamomin irin wannan abin, gara ya zauna ya yi kira da a ce ya fita da sauran. In gane? Sannan kuma mutane a dinga amfani da shawarwarin masu abin nan, shawarwarin jami'a game da wannan cuta ɗin, kamar NCDC kenan ko. Saboda wasu yanzu na a social media propaganda din ya yi yawa, wani bai da idea akan wannan cuta din, kawai zai zo ya faɗi abu wanda zai tada ma mutane hankali. Saboda tun kafin ma wannan dai coronavirus din da ta shigo Najeriya sosai, kun ga da yanda ake ta magana a kansu, wannan ya ce kaza, wannan ya ce ai ta kamu kaza, wannan a gari kaza. To gaskiya har idan ba wannan jami'an lafiya ba ne suka faɗi magana akan wannan abin, mutane a daina yadda da ita. Kuma duk abin da suka ce a kiyaya game da wannan abin, ya kamata mutane a dinga kiyaya daga wannan abubuwa ɗin. So yanzu na insha Allah kafin na ci gaba da bayani akan wannan coronavirus ɗin, tun ga yau ɗaya gaskiya na zaɓa gara mu yi magana akan shi, tun ga yanzu ke fitina ko kuma in ce wani iftila'i da ke damun al'umma dai a yanzu. So wani in batun a ce ana koyon yaren Turkish da sauransu, yanzu kowa ba hankali shi ba nan yanke ba, yanzu kowa ta lafiya yake yi. Fatan Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu. So yanzu zan fara duba tambayoyi ina amsawa daidai gwargwado insha Allah. Eh to, na faɗa na ce kamar baya ɗin wani ya ce Bature da Balarabe ta fi kashe su. Eh to, ta fi ɗin gaskiya, saboda yawanci wa'annan garuruka ɗin nan kamar su Asia da su Europe ɗin nan da sauransu, za ku ga cewa ƙasashe ne wanda akwai sanyi sosai. Kuma ita wannan cuta ta fi tasiri a wurare wanda akwai sanyi sosai, saboda ba ta son rana sosai. So shi yasa ku ga cewa ko a Afirka ma dai cutar affecting ɗinmu sosai kamar yadda ta yi affecting mutane na ba kamar wa'annan mutane fararen fatan da sauransu. Musa Sha'abu ya ce, ni Musa Sha'abu ina muku gaisuwa da fatan alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara basira. Amin, mun gode. Saifullahi Lawan yake cewa gaskiya Allah ya tsare mu baki ɗaya. Menene gaskiyar labari cewa shugaban ƙasar Turkey ya ce ba sa rufe masallatai ba? Gaskiya wannan ƙarya ne, saboda ni ma na gani dai a wasu kafafen yada labarai cewa ai shugaban ƙasar Turkey ya ce babu batun rufe masallaci ko menene menene, ana sallah. To gaskiya ba gaskiya ba ne, saboda yau kusan sati 2 duk masallatai an rufe, babu ma masallacin Juma'a, sallan ma Juma'a babu, bare kuma a ce normal ma zuwa sallah na farilla da sauransu na kullun da kullun. So gaskiya gaskiya ba ne, saboda ma masallaci kaɗai ba, duk wani dai taro zai haɗa mutane duk ma an rufe wannan wurare, hatta cafe, wurin da ya shan shayi da za a ce an bari a nan ƙasar shine kamar wurin siyan abinci haka, kamar shopping mall haka, su ma an ɗan rage musu lokaci. Idan kamar yanzu nan ana yin a rana ana awa 12 ne, to yanzu nan an mai da shi kamar awa 9 da sauransu. Kuma nan ɗin ma ana ɗauka mataki sosai ganin cewa an kare al'umma, kamar yadda Najeriya su ma ake ƙoƙari, gwamnatinmu take ƙoƙari ganin cewa yes, an kare wannan cuta ta coronavirus ga yaɗuwarta. Na gode.
Umar ya ce, Umar Ali ya ce, amma ya tawakkala alallah fa huwa hasbuh. Eh, haka ne. Mun dogara ga Allah, kuma Allah shine ke saukar, Allah ne yake saukar da cuta, kuma shi ke saukar da magani. So amma kuma ka tashi ka taimaki kanka, mu taimaki kanmu. Ok, saboda ga wannan cuta da ta sauko kuma tana damu mu gabaki ɗaya, kuma sai aka kama aka alamominta, kuma bayan alamominta aka ce ga dokokin da ya kamata mutum ya bi saboda kar wannan cutar ta shafe shi, zan iya cewa ko ya zan ce da sauransu. So shi ma dai mutum da ya ɗauki ma kanshi mataki nashi na kanshi, shi ma yana da amfani, saboda mutum kafin komi, kafin gwamnati ta kare lafiyan ka, kai ma kanka ya kamata a ce mutum ya kare lafiyan shi, ya kare kanshi, ya bi dokoki da aka ce ya bi. So shi kenan. Mama Surayya ta ce, amma da gaske ne ta shigo Najeriya? Eh, tabbas gaskiya corona ta shigo Najeriya, saboda da aka ce dan Italy ya kawo shi na farko kenan. Yanzu dai aka ce dai ma dan Italy din da ya warke. So yanzu dai yawanci dai ma wannan kawo wannan cutar, za ku ga cewa daga wasu ƙasashe suke zuwa, sun dawo daga makaranta ne da sauransu, kamar wanda ake da shi yanzu jiya na Abuja ɗin nan, coronavirus ɗin na Abuja, shi yaron tare da maman shi aka yi sun dawo maka dawo, amma da suka dawo shine aka gane ɗauke da wannan coronavirus ɗin, wannan cuta da sauransu. So kun gani, ba mutum ba zai san cewa wane ne ke da shi ba, wane ne bai da shi. Sai dai Allah ya ƙara kare mu, mu kuma mu ma mu ɗauki mataki a kan shi, mu kare kanmu, mu kare lafiyarmu, mu kare kuma al'umma waɗanda suke kusa da mu. Allah ya sa mu dace. Sara Sara ya ce, da gaske ne mutum biyu sun kamu da coronavirus a Najeriya? Eh, tabbas haka ne. According to su jami'an lafiya ta Najeriya, ta nuna cewa mutane 22 ne suka kamu da wannan cuta ta coronavirus. Allah ya kawo mana ɗauki a kanta. So wanda ke da tambaya dai game da wannan cuta, game da wannan coronavirus, game da abin da yake so ya sani game da wata ƙasa, ya yaduwar abin take, ya ta fara da sauransu, mutum na iya aiko da tambayansa. Idan na sani daidai gwargwado zan ba da amsa. Sannan ga mutanen ma dai Katsina, wasu daga cikin mutane kamar kwanakin kwana 3 ana cewa ai corona ta shigo Katsina, ta shigo kaza. To gaskiya ba gaskiya bane dai da sauransu. Do wasu dai an riga dai an faɗi, an ce ba gaskiya bane. So wasu dai kuma dai sun yarda cewa yes, akwai shi da sauransu, amma gaskiya ba gaskiya bane. Shi wannan bawan Allah da ke da shi, da muka yi magana da wani da na sani a NCDC, yanda suka shaida min shine shi wannan bawan Allah a UK yake karatu, ya dawo Najeriya. So bayan ya dawo Najeriya shine aka wani dan makarantansu suka ji labari daga makarantansu cewa ai a cikin makarantansu an samu victim ɗaya da ke ɗauke da cutar coronavirus. Shi kuma saboda irin ya samu natsuwa da sauransu, sai ya ce to bari ya kai kanshi asibiti, ya je a je a duba shi da sauransu. To da ya tafi asibiti ma dai aka duba ne kuma aka tabbatar cewa bai ɗauke da wannan cuta, amma mutane sai aka ci gaba da yayaɗawa ana cewa ai coronavirus ta shigo Katsina, ta shigo Katsina. To gaskiya ba gaskiya bane, babu coronavirus a Katsina. Har idan ma akwai shi, za ku ga jami'an lafiya ta fito ta bayyana cewa gashi akwai shi a ƙasa kaza, kamar yadda ta bayyana akwai shi a Abuja, akwai shi a Lagos, akwai shi a Ekiti da Oyo da sauransu. Maman Islam take cewa amma dai babu a Kano ba, babu a Kano ko? Eh, tabbas gaskiya a yanzu nan dai babu shi a Kano. Kuma insha Allahu ma Allah ya mana iyaka da shi, Allah ya sa ya tsaya a nan kar ya ci gaba da yaɗuwa. So kamar yadda dai muke ta magana da ita dai wannan cuta, babu baki, babu fari. Wani su yanzu nan suna na san cewa a Najeriya yanzu nan an kukkulle makarantu da sauransu. Kuma wannan kulle makarantar da aka yi ba wai an kulle bane dan an ba wa mutum daman ya fita ya je ya yawo, kamar yadda na ga wasu irin sai jin daɗi suke, ai an ba da hutun makaranta, za a fita, za a je kaza, za a je kaza. A'a, ba haka. Wannan hutu ba ita shine mutum ya zauna a gida Ya kare kanshi, ya daina shiga inda akwai jama'a da yawa da sauransu. Amfanin ba da wannan hutu kenan kuma saboda a kare yaduwar wannan cutar, ba wai mutane su dinga fita da sauransu ba. Ce Ibrahim Baba Suleiman yake cewa, ta yaya za mu ɗauki mataki wajen kare rayuwar al'ummarmu? Mataki ɗin shine, idan kamar yadda na faɗa a baya dai, na ce shine idan kuka ga cewa kun ga mutum wanda yake da alamu yana ɗauke da wannan cuta ɗin, mutum ya ji kamar yana da wani sign na wannan cuta ɗin, to abin da ya kamata ya yi shine ya kira nan jami'an kare lafiya, saboda ga nambobinsu dai ko ina. Saboda na duba ma a Facebook shekaran jiya, na ga Kano su ma ga nambobin kare lafiya ɗinsu, Katsina ma haka, Abuja ma haka, Lagos ma dai haka dai da sauransu. Kuma alamominta shine yawan yin mura, tari, zazzaɓi mai ƙarfi, idan mutum jikin shi na yawan yi mashi ƙaiƙayi, kasala da dai sauransu. Kuma dai wannan cuta dai tafi zuwa, tafi kama dai mutane gaskiya tsofaffi wayanda suka manyanta haka da sauransu. So abin da mutum zai ɗauka wurin kare kanshi, kamar yadda na faɗa a baya, shine mu yawaita wanke hannayenmu, saboda me muka taɓa ba, ba mu san menene ke wurin, san menene babu shi a wurin ba. So mu dinga wanke hannayenmu da sabulu, mu wanke hannunmu sosai. Sannan kuma mu dinga nisantan wurare da akwai taro da yawa. Inda akwai mutane da yawa kamata mu dinga nisantan kanmu. Shi yasa amfanin bada wannan hutun kenan da sauransu, saboda mutum ya zauna a gida da sauransu. Tun ga su ma dai gwamnati suna daidai gwargwadon su suga cewa wannan abin ta zo ƙarshe. To mu ma kamata ya yi mu ma mu kare kanmu da kanmu, mu kare lafiyarmu, mu kare 'yan uwanmu na kusa da mu. Sannan kuma kamar yadda ne magana, idan dai mutum da yana yawan wanke hannun shi, wannan gaskiya zai iya taimakan mutum sosai ba kaɗan. Hand sanitizer ɗin nan ma dai tunga tana kashe ƙwayoyin cuta, kuma akwai 99% of alcohol a cikin shi, to mutum ya dinga using ɗin shi bayan ya wanke hannu, ya using ɗin shi ya shafa ma hannun shi dai da sauransu, saboda kashe ƙwayoyin cuta da sauransu. Sannan kuma a guje ma hanci da sauransu. Dole gaskiya taɓa ido da hanci wani lokaci ya zama wani wajibi, saboda mutum bai san lokacin. Amma abin da ya kamata shine mutum idan yana yawan wanke hannun shi, ka wanke hannun shi, hannunka a tsaftace, kaga wani lokaci da ka taɓa ɗin ma ba za a iya a samu matsala ba. Amma idan ka kasance cewa to kai ba wanke hannu, ido ka ji tana yi maka ƙaiƙayi, kawai mutum ya fi idon shi ya fafa abin nan, kun akwai matsala da sauransu. Sannan kuma ne magana na ce a dinga amfani da face mask, abin da ɗin toshe hanci kenan ko da sauransu. Mutane mu dinga yawan amfani da shi. Dole gaskiya babu wani research da ta nuna cewa idan kana using face mask za ta kare ka daga kariyar cutar coronavirus ko wani abu, babu wannan. Amma saboda ga masu yin mura, kamar idan kana mura kuma kana fama da tari haka, ka kare kanka saboda kare na kusa da kai, gara ka sa face mask. Ka gane, kun gane? Gara mutum ya sa face mask ɗin, in ya sa at least in zai yi tarin shi zai na iya yin shi a ciki, kuma bayan ya yana iya cirewa ya yaddar da sauransu. Haka ma shi ma abin nan ɗin sa ma hannu, safan hannu kenan, shi ma mutum duk yana iya ya amfani da safar hannu da sauransu. Yake cewa to wannan musifa sai dai mu yi fatan Allah ya kiyaye musulmi a duk inda muke. Amin ya rabbul alamin. Allah ya tsare mu da wannan cuta da ita a duk inda muke. Amin ya rabbi, amin, amin. Lawal Idris. Wani ya ce, Falal Ibrahim ya ce tari na daga cikin alamun kamuwa da coronavirus. Eh, sosai yana daga cikin alamun coronavirus, har da mura ba da yawan kasala haka, mutum ya ji jikin shi ya yi zazzaɓi mai zafi sosai. Duk wannan alamun, idan mutum ya ji yanzu na wannan sabuwar abu ta taso masa, irin yana jin wa'annan alamomi, to gare ya kira jam'iyyar kare lafiya don ta kawo masa agajin gaggawa. Mutum ya duba, hankalin ma mutum ma zai fi iya kwanciya, saboda zaka iya ka tabbata ba wani ba dole ba ne, kila kawai Ɗan tashin hankali ne haka, kana jin gabanka na faɗi da yanda abubuwan ake ta maganar su haka. Irin ka bi ka ruɗe, domin wasu idan abu ya zo haka irin ba za su iya su ɗan riƙe kansu da sauransu ba, za ka ga hankalin mutum ya wani, za ka ga yana kuka da sauransu. So wani ma zai iya ya ji irin wani alamu na ciwo ko kuma har zazzaɓi ya kama shi saboda wannan abin nan ɗin, saboda tsoro. So idan mutum yana jin wannan, saboda dai ma ya abin nan ya samu natsuwa a cikin zuciyar shi, na iya ya kira kare lafiya ɗin nan su zo su duba shi ko yana da shi ko bai da shi, saboda a kawo mishi agajin gaggawa. A Islam take cewa kai kai in a murza me matsalar a jikinka kenan zaka iya ɗauka. Barin ƙara. Ina ido yana ƙaiƙayi in an murza, me matsalar a jikin kenan zaka iya duba. Eh to, gaskiya akwai alamun cewa dai duk cikin dai alamun cutar ce, saboda ai ita ma duk tana kawo dai ƙaiƙayin jiki dai da sauransu. Do dai gaskiya ba su ne manyan abubuwa ba, signs ɗin cuta dai ta ɗin, amma ita ma tana daga ciki. So shi yasa aka ce mu dinga yawan wanke hannunmu ɗin, saboda ko da ta kama ka irin ido ɗin na maka ƙaiƙayi sosai ma, in ma dai zaka ɗan murza, ka ɗan samu ɗan tissue paper haka ko ɗan wani abu dai haka mai ɗan tsaf mai kyau haka, sai ka ɗan goge da shi. Kuma kana gogewa sai ka sa shi a shara, kar ka bar shi ma inda wani zai gani ko kuma wani ya taka, wani ma har ya zo ya yi affecting ɗin mutum da sauransu. Malam Salisu Sale yake cewa please ke doctor ce, ina jin daɗin shirin ki sosai, Allah ya ƙara basira. Ni ba doctor ba ce, ni 'yar jarida ce. Kuma dama shi aikin ɗan jarida shine ya binciko abubuwan da ke faruwa, ya samo solution ɗinta based on research, bincike kenan da sauransu. Amma mu aikin mu na ɗaya shine da mutane akan abubuwan da to Allah ya sa mu dace, na gode. Muhammad Abubakar Yola ya ce tunda an ce bai son rana, zan iya fita tsakar gida in zauna rana ke ni kaɗan in koma ɗaki? Gashi mu a nan Yola ana rana. Eh to, gaskiya kana iya wannan, amma fa wani wajen? Tsakar gida, tsakanin cikin gidan kenan ko za ka fita, ba dai can waje ba inda dai akwai mutane. Tabbas gaskiya wannan cutar ba ta son rana sosai, kuma Allah ma gaskiya Afirka din saboda temperature din akwai abin nan sosai, akwai ƙarfi sosai sosai. To shi sa ka ga yaɗuwanta ma irin is barest minimum haka, babu shi sosai kamar ƙasashe ɗin nan na inda muke. Allah ya kare mu dai a duk inda muke. Amma tabbas za ka iya ka shiga, za ka iya ka ɗan fita waje haka in ka ga rana, ka ɗan zauna haka a cikin rana ɗin da sauransu. Adira Abba ke cewa gaskiya mun ji daɗi, saka da alkhairi. Amin ya rabbi. So masu tambayoyi dai suna iya.